Allah subhanahu wa ta'ala, tsakanin bawa da Allah, to wannan tana da sharuɗa guda uku. Sharuɗa guda uku: na farko, tun farko, an yi taƙalla'a ila ma'asiya, ya kasance ka daina sabon tun farko. Baiwa ka ce ka tuba amma kuma kana aikata sabon. An yi taƙalla'a ila ma'asiya, ya kasance ka tabbatar ka daina wannan laifin. Kaga shar'i na farko kenan. Yace wasani, ya kasance an yi, na'am, an yandama fi fi'ilha, ma'ana ka rinka da na sani akan wannan saƙon da kai. In kai ka samu rukuni na biyu kenan. Rukuni na uku kuma an yi azama Allah ya uda ila zambihi abadan, kuma ka yi niyyar cewa ba za ka sake aikata wannan saƙon ba. To in ka yi wannan, to tuba ta rige ta tabbata. Na farko, ka cira ta daga saƙon, ka daina yi. Na biyu kuma, kana ta nadama akan kayi. Na uku kuma, ka yi wa Allah alƙawarin ba za ka sake aikatawa ba. To wannan tuba ta tabbatu a gurin bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma laihi na tsakanin bawa da Allah, yace wa in kana ma'asiyatun fi haqqil adamiyyu, to falaha arba'un shurut. Ya ba ma'ana falaha arba'atu shurut. Idan ta kasance ita wannan laihin ma'asiya tsakanin bawa ne da bawa, to tana sharuɗa guda huɗu. Shine an yabra'a min haqqi sahibiha, ya kasance wannan abun da ka zalunce shi, ka maida mai abin shi. Kila iyakan gona ce ka ci mai, to ka dawo mai da haƙƙin shi, don ka ce ka to sai ka dawo da ita. Kila kuɗin shi ne kai riƙe, ko haƙƙin shi ne, ko wani abu ne, to ka tabbata sai ka dawo da shi ɗan abin da yake dawowa ne. Amma akwai abin da baya dawowa, kuma akwai abin da ba a gaya mu. Wal iyazu billah, a ce mutum ya zo ya aikata mummunan wani abu tare da iyalin mutum. Kaga dun ka tuba, ba za ka ce to kai kuma sai ka zo da naka iyali ba, yayi abin da ka yi da nashi, shine tuba.